Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. A babin kasuwanci har yanzu muna magana kan kasuwanci da ciniki. Wasu matsaloli za mu so mu kawo wanda yake za su sake buɗe tunanin masu kasuwanci. Na farko, su sani riba ba ta da gwargwadon mikidari da za a ce gashi adadi kaza zai ci riba. Amma ba a san riba ta zamanto ta cutar da dukiyar mai saye. Idan dukiya ta zamanto za ta cuci dukiyar mai saye, ta zama haram. A nan riba ta zama haram. Misali, ya siyo abu ₦10, ya zamanto yana ninninka kuɗin ya sayar da shi ta yadda zai cutar da dukiyar mai saye, to lallai nan ya zama haramun ne a ciki. Nan bai zama riba ba, ya zama haram. So da haka a kula da nau'in riba da za a ci daidai gwargwado ba tare da sanya ta da yawa ba, don kar ta kai ga marhalar zama haram. Na biyu, idan aka ce akwai wani wakilin aiki kamar na gwamnati ko ba na gwamnati ba, idan ya zartar da aiki, to aiki ya zartu, kuma dukkan abin da ya inganta. Kuma da lokacin da zai aikin ya zamanto an kawar da shi daga matsayinsa, to a nan ma har ila yau wannan aikin da yana nan a matsayin ya zartu, ko da ku matakar bai ji labarin cewa an kawar da shi ba sannan ya sa hannu a cikin ayyukansa. Saboda haka wakilin aiki hujja ne, kuma aikin da ya zartar ya yiwu. Na uku, idan kima da ake sanya a cikin abu ta zamanto an jahilce ta, ba san gwargwadonta ba, shi ma nan bai yi ba, ciniki bai yi ba. Ko ba san siffofin abin da aka saya ba, shi ma nan ciniki bai yi ba, ya zama majhul, ya zama ciniki ne wanda ba san me ake nufi ba. A wace an sayar musu da kayan itaciya ko an sayar musu da buhu 10, shikenan. Sai ce an sayar da kuɗin, shikenan. To kuɗin nawa? Buhun 10 nawa? Na me? Na dawa, na masara, na shinkafa, ba sani ba. A nan ma ciniki ya ɓaci. Idan aka ciniki da dukiyar rashawa ko kuɗin ƙwace ko na sata, nan ma bai yi ba. Na'am, da zai yi shi mai bayarwa ya yadda ya zartar, to da yi. Kamar mai kaya, kayan shi da aka sato aka sayar, ya ce ba komai, ya zartar da kasuwanci, to ya yi. Wanda ya sayar da wani abu, wannan matsala ta gaba kenan. A kiyaye matsalar da muka faɗa yanzu. So da yawa mutane za su ce ai shi kenan an gama, ba zai yi ba, ciniki ya ɓaci. A ciniki ko da ɓatacce ne, amma idan mai shi ya ce ya zartar, ya zartu, kuma kayansa da aka sato ya ce ya zartar, to anan ya zartu ba komai. Ko rashawa ko kayan ƙwace ya ce ya ba komai, ya zartar, ya halartar, to nan ciniki ya zartu ba matsala. Hakanan idan ya zamanto dukkan abin da aka ci na riba aka yi kasuwanci da shi, to dukiyar ta mai riba ce, ta mai kayan ce na asali wanda yake ba bisa haƙƙi ya karɓa da gare shi ba, kuma duk ribar da aka ci da wannan dukiyar za a mai mishi da ita. Haka man kayan sata da aka siyo aka yi juya su, misali an saci 10,000 a wajensa, an saci 10,000 a wajensa aka juya ta ta koma 100,000, wannan 100,000 din ya zama nasa har ila yau. Wanda ya sayar da wani abu bai sharɗanta jinkirta kuɗi ba, cewa yanzu a bayar ko daga baya za a bayar, to mai kasuwanci mai sayarwa yana da haƙƙi ya nemi a bashi kuɗinsa. Tunda yanzu aka yi ciniki ya karɓa, to yana da haƙƙi mai kaya ce ina kuɗi na. Nan idan da an ce an jirkinta kaya, an jinkirta kuɗin sai nan da wata ɗaya, to shikenan mai sayarwa ba shi da haƙƙi ya ce a bani kuɗi kafin wannan wata ɗayan. Amma mai bayarwa yana da iya bayarwa kafin wannan watan, ba zai ce to tun da sharar sai wata ba, gani da kuɗin dole sai wata zan bayar. A yana iya kawowa, wannan ba shi da matsala. Amma shi mai wanda aka ce za a yi wata a bashi, shi ba shi da haƙƙi ya ce a gaggauta bashi tun yanzu. Kasuwancin zinari da azurfa da kuma kayan awo mun sharɗanta dole zamanto mai adadi da adadi. Sannan azurfa da zinari suna da sharɗi sama da wayancan na kayan itace. Kayan itace ko kayan awo ko ma me su adadi da adadi, kamar kwanon shinkafa da shinkafa, kwanon masara da masara ne.
Amma za a yi bayarwa a yi jinkiri, amma na zina da azurfa ba zai yi ba a ce a je a dawo sannan a bayar. Hakanan ma ba laifi a sayar da kaya a karɓi kuɗin kayan daga baya za a bayar, kamar yadda ba laifi a karɓi kaya kuɗin daga baya za a bayar, matuƙar an san jinsin abin da siffofinsu, an san sharuɗansu, an san nauyinsa da adadinsu, abin awo ne ko abin mita ne da sauransu. Bai halatta ba har ila yau da wannan ne ya zamanto tun da ana neman sun abu, za mu ga misali bai halatta ba sai da itaciya suna kan shuka kafin su fito, a ce na sayan maka da mangwaron da zai fito a shukan nan miliyan 1, ba san kuma cewa wannan shukokin mangwaron za su fito shi ba, duk wannan bai halatta ba da sauransu hakan. Sai dai idan ya kasance tare da wani abu yauwa a rabe da shi, wannan wani abu ne wanda yake ba komai. Alayi halin wannan shine matsaloli da muka so mu dan kawo a taƙaice game da wasu matsaloli da suka shafi ciniki daban-daban da muke ganin za su iya amfani ga al'umma. Sai haya da muka ce da muka unwanin tun farko cewa haya, akwai haya ma a cikin wannan bayani. Haya shine mai mallakar wani abu, mallakar amfanin wani abu, yawwa, mallakar aiki ko mallakar amfanin wani abu. Haya kala biyu ce: ko dai ka mallaki aiki, misali kai hayan mutum ya maka aiki, shine ka mallaki aikinsa, wanda wannan aikin da zaka mallaka nasu shi zaka ba shi kuɗi. Ya haye shi ya masa gini ya biya shi, a nan ya mallaki aikin ne. Ko kuma ya hayi amfani, kamar ya haya gidansa, yauwa, akan cewa me zai abin nan ɗinsa, zai biya shi kuɗin haya duk wata, duk shekara da sauransu. Dole a ayyana abin da za a ba da haya da kuma amfani da kuma kuɗin da za a bayar. Ce gida ne, zaman shekara, kuɗi misali 200,000. Sannan abin da za a bayar da haya dole ya zama sananne, ayyananne. In bai zama sananne ba akwai matsala, ya zama majhul. In bai zama ayyananne ba akwai matsala, ya zama mubham. In bai zama ba zai yi ba amma a makdura, kuma a zamanto za a iya ba da shi. In ba za a iya ba da shi ba, ba ma'ana. Ya karɓa hayan mota ko keke ko gida kuma ba zai iya karɓar su ba ya amfani da su, ba ma'ana. Kuma dole zamanto hayar da ya bayar, amfanin da za a yi da shi ya zamanto ya wanzu. Gida ne ko mota ko keke ko babur ya ba da haya, a haya da shi ya zamanto zai wanzu. Don haka ba zai bai ba da hayar tuwansa, ce wannan tuwon nawa na baka hayar sa kwana 3, shikenan ya cinye shi duka, shikenan. Ya ce na baka hayar sa awa ɗaya, kafin awa ɗaya tuwo ya ƙare, ya share shi malam. A nan zai zamanto ba ma'ana kenan ba da hayar abin nan. To ce wannan ice cream din nawa gashin na baka hayar shi minti 15, wani ba ta ma'ana ya gama da shi kenan. So da haka a nan zai zamanto kenan ba ma'ana. Da haka duk abin da za a ba da haya dole zamanto zai wanzu, yauwa. Shi sa da wannan sharuɗan ne maga ba zai iya cewa na baka hayar ɗayan gidana ba, ko na baka hayar abin nan dabba ta da ta gudu ɗin nan ba a ganta ba, ko mota ta da aka rasa inda take ɗin nan ba, ko kuma na baka hayar gurasan nan dan ka ci ka biya ni kuɗin haya, ko katakon nan ka yi dahuwa da shi ka biya ni kuɗin haya. Da abu ya yi dahuwa da katako babu wani abu da ya rage, ya ƙone kenan. Sannan dole amfani da za a yi da abun haya zama na halal. Ba zai bai ba da hayar gidansa domin a yi gida, a yi giya ko gidan karuwai. Sannan abin da za a bayar zaman to sanne, nawa zai bayar. Yawa, idan wanda ya ba da haya ya mutu ko mai yin haya, haya ba ta ɓacewa. Sau da haka wanda suke gadon su sai su gaji gida. Misali wanda ya ba da gida ya rasu, yayin sa su gaji ba da haya, ko kuma mai haya ciki ya rasu zai ci gaba da zama har lokacin da haya ta kare bisa yarjejeniya. Idan 'ya'yan sun za su ci gaba da 'ya'yansu su ba su, shikenan. Ala ayyi hal. Idan ya ba da hayar kansa domin ya aiki ga wani mutum, bai halatta ba ya ba da wannan lokacin domin yin wani aiki. Idan ya ba da kansa domin yin aiki, har ila yau bai halatta ba Ya ba wani ya wannan aikin, sai dai idan ba a shar'anta haka ba. Misali ya ce zan yi maka gini, aka yi ciniki ya biya shi, to zai iya sa wasu su ginin. Sai mai gini ya ce na shar'anta dole kai ne da kanka za ka yi. Yawa, to wannan abin nan yawanci gini an san ba dole ba ne shi mai gini, asali ma yaransa ne suke yi. Yawanci sau da yawa za mu ga yaran mai gini su suke yin gini, ba shi yake yin gini ba. Mai haya ba shi da haƙƙi a cikin abin da yake haya. Bayan karewar mudda dole ya ɗauki hannunsa ya ba mai kaya gidansa, kamar mota ko gida, ya ba mai kaya gidansa. Wajibi ne dukkan sharuɗan da aka yi a kiyaye su. Kuma dillali baya iya mallakar kuɗi domin kawai ya yi hanyar haya. Nam idan yi wani aiki za a iya ba shi wani abu, idan kuma sun ga dama su ba shi aiki don kyautata, amma ba kawai don ya dillali ba shi. Na'am, idan da ya zirga-zirga kuɗin mota daga nan zuwa nan, ya kashe lokaci da time ɗinsa wajen ganin ya samu 'yan haya, to a nan yana da haƙƙi a bashi wani abu. Abin haya amana ne hannun wanda yake haya, saboda haka idan ya sake ya lalata dole biya, sai dai idan ba shi ne ya lalata ba, ba bisa ganganci ba. Yawwa, kama a ce misali ya yi hayan mota sai wani ya zo buga masa ta baya, to nan ba shi ne zai biya ba, saboda ba ganganci ba ne, ba abin nan ba ne. Wanda ya buga masa zai biya kuɗin gyara da sauransu. Don haka duk dai abubuwa da yawa suna da yawa game da haya. Shi yasa idan mai haya ya karɓi aiki, idan mai aiki ka ya karɓi aikin kwadago, ba sharɗin cewa dole shi zai yi ba, to ya halatta ya ba wani ya yi, ba komai. Idan likita aka ɗauke shi yin aiki, shi ma nau'i ne na haya. Likita zai aiki, idan ya lalata abin da ya lalata shi ma dole ya biya. Idan ya yi salwantar da dole ya biya diya da sauransu. Matukar aikin nasa ne ya jawo wannan matsala ɗin. Shi yasa dole, shi yasa na'am, idan ya zamanto har ila ko ya bashi magani, magani ya sanadiyar mutuwarsa ko wani abu ko jikata shi ko rasa rayuwarsa, duk dai shi ne zai biya shi diya da sauransu. Akwai matsaloli da yawa game da haya. Insha Allah wannan ya wadatar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.